Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau kuma muna ɗauke da asirin amsar bashi. Ko nawa kake bin mutum, ko nawa kai, ko sun daɗe, ko sun kai shekara 100 kana bi bashi, kayi, kayi, kayi a baka haƙƙinka an ƙi baka. Kayi, kayi, kayi ka amshi haƙƙinka an ƙi baka. To wannan asiri ne na yankan shakku, wannan asiri ne kwana 3 har inda kake sai an neme ka, an zo an baka wannan kuɗi. Duk inda kake a faɗin duniya sai an nemo ka an biya ka wannan bashi nan take da gaggawa a cikin sauƙi da izinin Allah. To yadda ake wannan asiri, ku samu allon ƙarfe na azurfa. Eh, za ku rubuta Yasin ƙafa ɗaya cif. Yasin za ku rubuta ƙafa ɗaya, za ku saka sunan wanda kuke bi bashi. In kuka saka, za ku samu garwashin wuta, ku ɗora allon ƙarfen a cikin wannan garwashin wuta. Sannan za ku rubuta wata Yasin ɗin ƙafa ɗaya ita ma a jikin farar takarda marar zane, za ku rubuta sunan wanda kuke karɓa, za ku karɓi bashin wajensa. Sai ku naɗa ta a cikin wannan laya da za ku yi da farar takarda da kuka rubuta Yasin, za ku naɗa ta ne a jikin carbi. Nan kuma kun ɗora wannan allon ƙarfe a cikin wannan wuta, za ku riƙa jan Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, za ku yi haka ƙafa 12,000. A daren da kuke wannan aiki, a washe gari da sassafe sai duk inda kake an nemo ka an biya ka wannan bashin nan take a cikin sauƙi da izinin Allah. To masu bibiyan wannan shafi na haka, muna farin ciki sosai kamar da muke samun fatan alkhairi daga wajejen ku. To muna godiya sosai. Masha Allahu kasiran, alhamdulillahi.